Tofa turƙashi. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Afirka Mu Farka. Cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 8 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 7 shekarar 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Abubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Sai dai a yau ya ɗauko rigarsa ta malanta ya rataya domin yi mana wani ƙarin haske akan rikicin da ya kunno kai a Najeriya dangane da batun zanga-zanga, wanda a yanzu haka batun yake ta yamutsa hazo. Tura ta kai bango, 'yan Najeriya sun gaji da irin baƙin zaluncin da ake musu wajen mulkarsu, tsananin rayuwa da tsadar rayuwa ta addabi talakawan ƙasa, hakan ta sa suka rantse sai sun fito sun yi zanga-zanga a faɗin Najeriya. Yayin da wasu malamai ke haramta wannan zanga-zangar, a ɓangare guda kuma wasu ke ganin ba haramun ba ce. To a yau dai Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai jihadi har kullum don ganin ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu, ya fito ya ƙalubalanci kafatanin malaman Najeriya waɗanda suke haramta wannan zanga-zangar, tare da yaba wasu daga cikin malaman a Najeriya da kuma jan hankali da jan kunne tare da nasiha zuwa ga malaman da kuma su kansu 'yan ƙasa kan irin matakan da za su bi don yin zanga-zangar lumana a Najeriya, tare da fatan nasara akan wannan zanga-zanga. Sai dai kuma a ƙarshe ya yi wani muhimmin kira zuwa ga gwamnati. A taƙaice, fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya tare da yalwar arziki. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya. Malam Alhaji Bubakar Musa Garba, tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar Mu TV, da fatan kowa ya tashi lahiya. Ina muku barka da sahiyar Lahadi. Malam Kebi, barka da sahiya, da fatan ka tashi lahiya, kuma sannan ka da ƙoƙari wannan jihadi kai ma da kake na yaɗa waɗannan manuhohi namu na faɗakar da 'yan Afirka. To wannan hili namu na Afirka Mu Farka, kun san kowane Lahadi muna fashin baki ne a game da abin da ya shafi siyasa ta duniya ko ta Afirka. To a yau ba za a yi fashin baki ba ne na siyasa ta duniya ko ta Afirka, ba za a shiga ba fashin baki na siyasa a yau. Amma ko da yake shi ma zai sa wannan fashin bakin da zan yi, ko nasiha ce zan yi ita wannan, ba zan ce ba fashin baki, nasiha ce zan yi a yau. Amma ita ma siyasa sai ta shigo ciki. A cikin nasiha da zan yi, ƙarshen ta sai siyasa ta shigo, saboda duka rayuwar mu a kewaye take da siyasa. In kai ba kai ba siyasa, to siyasa ta yi ka. In ba kai ba siyasa, siyasa ta yi ka. In ka ce ma kai musulmi ne, ka ce a addinin musulunci babu siyasa, a'a, siyasar ma ai wata kalma ce wadda ta fito daga cikin larabcin, daga cikin kuma hallo addinin musuluncin duka akwai siyasa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai iya da riga guda ɗaya ta bace ta annabta, a'a, manzon Allah iya da kusan riga wadda Allah ya ta daraja da ya bashi guda huɗu. Manzon Allah manzo ne na Allah, kuma hallo bayan hakan ga iya annabin Allah, iya manzon Allah, kuma shi uban iyali ne wanda shi ne zai tarbiyantar da iyali, kai ka koya da mata da auren da zai da komai da komai, duka rayuwar shi koyi ne. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Iya gare ku kyakkyawan koyi ga Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka kenan duka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abin da ya kamata mu yi koyi da shi mu a matsayin mu na musulmi. To, na farko annabin Allah ne, na biyu uban iyali ne, na uku shine kuma hallo wanda yake political leader ne, saboda shi yake tsara siyasar. Duk wani abin da yake na siyasa shi yake tsara a garin Madina. Kuma na huɗu, shi kwamanda ne na sojoji, wanda shi yake jajjera sahabbai a hilin daga, ya ce kai tsaya nan, kai tsaya can, kai tahi can. To yau inda a ce musulmi muna tahiya da wannan yanda aka ce mi koyi da manzan Allah, da musulmi ba su samu ba kansu ba cikin kaskanci a yanzu da muke a cikin duniya, da ba a walakanta mu ba. Inda za mu ɗauki tsari irin na siyasa ta manzan Allah, mu ɗauki tsari na sojoji irin yadda manzan Allah ya ba sahabbai tarbiyya a wajen harb, a wajen yaƙi da sauransu, to da musulmi ba su samu rauni ba. Me ya kawo raunin musulmi? Shine rabuwar kai. Sakamakon rabuwar kai, daman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu a game da rabuwar kai da hatsarin rabuwar kai, kuma da mahimmanci na a samu a haɗin kai, shine al'umman musulmi su kasance a haɗe. To amma wannan akwai hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya ce wannan al'umma za ta rabu kaso 73, ya ce 72 duka jahannama suka yi, ɗaya tak za ta tsira. Kuma kowanne daga cikin waɗannan firƙoƙi sai ce firka shi ce, kowanne zai ce tashi ce, tashi ce, tashi ce. Rajamun bil ghaibi ne, ba wanda ya sani sai Allah. Daga kowace firka sai an samu dan wuta, sai an samu dan aljanna. Kal ka ce firkarka ka ce wai ku ne za ku shiga aljanna, babu. Kowace firka sai an samu dan wuta, sai an samu dan aljanna, ya danganta da aikin da kama Allah. To yanzu wannan matsala da ta taso a Najeriya, da ta cika yanar gizo, ta ɗau ƙura a Najeriya, me ya kawo wannan? Duka saɓani ne na fatawa, fatawoyi na malamai, sakamakon bambance-bambance na aƙidodi, kowa da aƙidar shi, kowa da inda ya je karatu. Kuma inda ka je kai karatu kin nan, jami'o'in nan duka na musulunci, kowace jami'a akwai guidance kinta, akwai irin hadisai da ake koya ko littattafai da ake koya, ko akwai wanda za a ce ku karanta wancan ko ku yi kaza, ko akwai irin fatawoyi. To saɓanin waɗannan fatawoyi, wancan product ɗin wancan jami'a ce, a wancan jami'a ga su an ɗora su bisa kan wannan aƙida, wancan an ɗora san wannan aƙida, wancan an ɗora su. To shikenan sai a zo a ga mutu a lokacin da za a yi ta samun karo da juna na fatawa. In ya so su kuma ɗalibai mamu waɗanda ba su yi karatu ba sai a ruɗa su, sai su shiga cikin ruɗani. Kaga abin da bai kai abin wani tsanani ba a ciki, sai kaga an tsananta, sai kaga an tsananta sosai. Shi kuma addinin musulunci, babu wani addini wanda yake da sauƙi kamar addinin musulunci. Duk in kaga tsanani, to ba sunna bace ta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya faɗi a cikin Qur'ani: "Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim." Ba mu sa muku ba a cikin addini tsanani, hanya ta babanku Annabi Ibrahim miƙaƙƙa, hanifan wa ma kana minal mushrikin. To wannan yanzu bari mu dawo bisa kan wannan matsala ta zanga-zanga a Najeriya. Fatawoyi na malamai sun ci karo da juna. Da yawa daga cikin malamai sun huto, sun hau mumbare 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 juma'a, sun yi ta bada fatawa cewa ita zanga-zangan nan haram ce, babu ita a cikin musulunci. Da gaske ne? Akwai aya ko akwai hadisi ingantacce wanda aka ce ita zanga-zanga haram ce? Saboda kai da kai da awa cewa haramun ce, sai ka hujja. Kai ake bin bashin hujja, saboda kai kai da awa halal tana nan a zamanta na halacci, amma ita kwa haram, to sai ka kawo hujjar ka, ina ka samu. Duk malaman da suke cewa haram ne, haram ne, haram ne, babu hujja ta a cikin aqida ta sunna babu zanga-zanga, babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. To sai mu diba mu gani, akwai zanga-zanga a cikin musulunci, ko an taɓa yi ko ba a taɓa yi, ko kakane mahangal ta zanga-zanga, ko a ce salaf ba su taɓa yi. Su waye ake ce ma salaf? Waɗansu wanda ake musu ma bayanin ba su san ba waye salaf kin ma. Salaf su ne wanda ake ɗauka a ce three generation after Rasul, kamar trois générations après le prophète sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauka daga génération kin sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, yawanci suna ke ce ma salaf. Waɗanda za su ce ma kansu 'yan salafus salihin, wannan salafiyun wanda ake cewa salafus salih, waɗannan su ne wanda magabata na ƙwarai waɗanda muke bi, ba su taɓa yi. Akwai shi, ba su taɓa yi ko sun taɓa yi? Kowa dai ta zai ba a taɓa yi ko haramun ne, babu hujjar.
To kenan duk abin da baka ka hujjaci ba ta Qur'ani ko ta hadisi, to duk abin da yake a matsayin shi na halal iya nan halal, abin da yake haramun ne, kai in kai da a wata haramcin abin, to sai ka ka hujja. Kai ake bin bashi na hujja. Wannan ita ce ka'ida, duk malaman fiqh sun san da haka nan. Wanda ya da'awar cewa kaza haramun ne, to sai a tambaye shi hujja. Ba za ka ce ba haza halalun aw haza haramun illa bid dalil. Baka iya cewa wannan abin halal ne ko haramun ne sai da dalili. Innal harama bayyinun wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga hadisi ne na Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu. Yace halal a bayyane take, haram kuma a bayyane take. Yace to a cikin a tsakankanin halal da haram, yace akwai umurin mushtabihatin, akwai waɗansu al'amura masu rikitarwa. To sai dai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'lamuhunna kasirun minan nas, la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san ba waɗannan almushtabihatin kin, waɗanda suke da rikitarwa, waɗanda suke kama da juna. To dan ka in ja dogon wannan, tunda ba tafsiri ba zan yi ko wani abu, kawai just ne zan ɗan yi tsokaci ne a game da wannan matsala ta zanga-zanga da ta tada hankalin 'yan Najeriya. Ni ina goyon bayan aje a huto, a yi huto na huto, a yi zanga-zanga ko a yi kaza? A'a, magana cewa waɗanda suke cewa haramun ce ita ce za mu hango, babu hujja. Ni dai a ƙaramin ilimi na ban ga ba hujja a Qur'ani ko a hadisi. Ƙaramin ilimi na nace, tana yiwuwa akwai, ilimi kogi ne, saboda Allah ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba mu ba ku ba ilimi sai dan kaɗan. To dan haka ita Najeriya a matsayinta na ƙasa, ƙasa ce ta musulmi ko ƙasa ce cakuɗe da musulmi da waɗansu waɗanda ba musulmi ba? Saboda abin haka za mu ɗauki matsalar, tun da yawancin lokaci 'yan uwanmu 'yan arewa musamman muna ababe wani bi defuwa, sai ka gani su suke kamun matsala, sai ka ga su suke kamun matsala a matsayinmu na musulmi, kuma a matsayin abubuwan ma sai ka gani ba su da ma wani abun bai kai ba ma a tashi a yi ta wani hayaniya a saman shi, za ka ga ana ta hayaniya. To Allah ka sa mu dace. Yanzu Najeriya, 'yan Najeriya sun shiga cikin damuwa. Wanda aka zalunta ya dace a addinin musulunci je ce ya nemo hakkin shi. Abin da za a diba shine addini ya yarda da wanda aka cuta ya je ce iya neman hakkin shi. Haka ne, duk wanda aka zalunta addini ya ba da dama ka nemi hakkinka, amma ta kaka za ka nemi hakkin shi ne maganar. Amma wajibi ne kuma neman haƙƙi akwai hanyoyi da matakai da ake bi. Zanga-zanga tana mataki na wanda za ku nuna damuwarku a bisa kan halin da aka sa ku, wanda kamar an cuce ku ko an yi wani mi, za ku huto ku nema ku nuna rashin jin daɗin ku a game da halin da ku samu kanku. Yau Najeriya mutane yunwa tana kashe su, mutane suna gudun hijira suna barin Najeriya, mutane suna zuwa Niger hijira guje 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 suna zuwa Niger. A Maraɗi kaje akwai su, a Diffa kaje akwai 'yan Najeriya. Abin da za su ci ba su da, sai sun zo Niger a kama musu, a tattaimaka, gwamnati ta kakkama ta kakkama, a kai su gidajen 'yan uwansu 'yan Niger su je su zamana. Duk yawa suna 'yan Nigeria suna Niger, waɗansu sun shiga wata ƙasa wadda Niger can ita ta yi musu kusa, kuma su ne 'yan uwansu, in suka tai za su samu aminci. In suka tai Kamaruwa inda ba Hausa ba ko inda ba wani 'yan arewa bane ko ba 'yan kaza ba, wace irin wahala ce? Nawa suka je wa kansu cikin halaka? Gwamnatin wannan ta tura su cikin halaka. Kuma abin da yasa suka tashi ma malamai, malaman su suka yi da'awa, suka yi ta ikirari cewa a zaɓi wannan gwamnatin. Su suka hau mumbari, suka yi, sun yi imani da malaman, sun sakankance ma malaman, suka hau bisa kan mumbari. Malamai, malami duk wani abu da zai ko huɗu ba sai ya kawo sunan wani ɗan siyasa, ko da dubara ko wa'azi na ƙasa ko na gari ko na wane ne, sai an ka sunan wani ɗan siyasa, a nuna muhimmancin shi, a nuna nagartar shi, a tallata shi, a yi campaign a bisa kan mumbari. Aka yi ta kamfani a Najeriya. Ina gani duka na bi siyasar Najeriya, abin da ke faruwa a bisa kan mumbari malamai suka yi ta yi, suka shiga siyasar dumu-dumu. Kuma duka malaman yawanci sai da aka ba su kuɗi, 'yan siyasa sai da suka ba su kuɗi. Hal ya kai wani daga cikin manyan malaman ya fito yake cewa duk wanda bai ba musulun musulun ma kafiri ne, ya kafarta shi, kuma da da'awar sunna, sunan ahalar sunna. To ina za mu sa ranmu da Allah? Dan me yanzu al'umma ba za su gane ba? Dan me yanzu waɗanda kuke ba waɗannan fatawar? Yanzu abin da muke gudu kenan, an zo gurin malami ya kai inda kai malami hal ya kai inda mutum wanda suna girmama ku suna kaza sun kai abin tura ta kai bango ne aka ce in ka Matse mussa a cikin ɗaki, ka kai ta bakin bango, mussa ko can 'yan Najeriya wani suna ce mata kuliya ko suna ce mata kaza, kowa da ya san meye mage. Ka matse ta cikin ɗaki, ka ɗauki kara ka liƙe ɗakin, tana sha da baya ta kai bango, ya za a yi? Za ku dawo da kai da ita. To haka ne abin da ke faruwa yanzu a Najeriya, abin da ke faruwa kenan. Amma Allah saka ma da waɗansu malamai da albarka. Na ga waɗansu malamai waɗanda na ji fatawarsu, kuma ni na tahi da ra'ayin in waɗannan malaman. Akwai Shek gashi da suna Ahmad Abubakar Gumi, dan gidan Abubakar Gumi. Na yarda da fatawar shi, abin da ya hudi a game da shi, ba sai na dawo ba bisa kan abin da ya hudi, na shurare shi. Na yarda da fatawa ta wanga gashi da suna Nura Khalid, duk da yake waɗannan sauran malaman suna samun saɓani da su. Na yarda da Dr. Idris Bauchi a game da wannan fatawa. Akwai Abul Fatahi, shi ma dan Bauchi ne. Duka kuma kun gani yawancinsu akwai wanda ba duka tahiya guda ba suke, amma duk inda gaskiya take dole ka bi gaskiyar wannan. Ni a matsayina na musulmi bana wancan ɓangaren, bana wani Izala Kaduna, Izala Jos, wani ɗariƙa ta kaza, Shi'a ta kaza, waye. A matsayina na musulmi, yau raunin da muka samu kama musulmi wannan rabuwar, kuma manzan Allah ce dama in kuka rabu za ku yi rauni. Sai mai ta zargin waɗansu ko 'yan kudu, 'yan kudancin Najeriya da irin zafin da'awa, arna, arna, arna. Wannan ƙasar da kuke ba ta musulmi ba ce. Najeriya ta Kirista ce, ta musulmi ce, ta wanda ba musulmi ba ce, ta maguzawa ce, ta kowa ce. To wani lokacin mu muna da tsokana wanda a cikin Qur'ani Allah ya ce masu Kirista ahlul kitabi, sai ku ce arna, arna, arna. Naga fastoci diya suna ta maida musu maganganu, suna maida musu raddi malaman. Kuma za a zo su yi muƙabala da fasto, kaga fasto ya yi irin salon da'awa irin yadda manzon Allah ya koya. Kai da kake so a shiga addinin ka ko a yi koyi da kai, menene Allah ya ce? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To amma a yau wallahi illa man rahima rabbi, yawanci daga cikin malamai sai kaga suna karkacewa. Akwai da yawa ƴan uwa waɗanda suna bin wannan tafarkin wanda ba na karkata ba, amma za ka samu da yawa yanzu kuma shi yasa sai aka ruɗa al'umma, saboda al'umma ba karatu ba suke, mabiya ne suka yi yawa. To takalidanci shi kuma wahala gare shi damun, duk inda ka bi abin to kawai kai imanin ka haka nan ne. To mu dawo bisa kan zancen magana ita ta zanga-zangar. Neman hakki a musulunci halal ne. Kenan in ku neman hakki halal ne, kuma tunda koda an zalunce ka, Allah ce zaka nemi hakkinka saboda an zalunce ka. Ku je ku nemi hakkinku in aka zalunce ku, amma sai Allah nuna ga hanyar da za a nemi hakki. To a yanzu Najeriya ba ƙasa bace ta musulmi inda za a ce an da shari'a law ake yi. Babu shari'a law a Nigeria, babu shari'a law. Ana yi ne under constitution ne, da kai musulmi da kai Kirista da wanda ba Kirista ba, duka kundin tsarin Najeriya ku bi, ba Qur'ani ba, ba hadisi ba ku bi. To amma sai ku ce dole sai kun dora, ku ce ƙasar duka gaba ɗaya sai sun zama musulmi, ko sai an bi fatawar ku, ko in ba a bi wannan fatawa ba to shikenan in so ƙasa ta zama ta arna ko ta kafare. Constitution, kamar yadda Allah ya saka ma, ina ga Nura Khalid ne yayi magana wadda na ji daɗin ta. Sheikh Nura Khalid na Abuja. A lokacin da aka gina Najeriya, lokacin su gashi da suna Sardauna, da Sardauna da Nnamdi Azikiwe da Akintola da Awolowo duka tare suke. Kuma a lokacin halma alliance an yi da NCNC da su abin ne kin su Sardauna, ko ba haka ba? Ba an yi alliance ba? To sun yi alliance kuma a Najeriya ta zama lahiya a wancan lokacin, kafin a zo a samu hatsarin da aka samu na kisa da aka ma Sardauna. Gashi da suna Kaduna Nzeogwu, kafin a zo a yi wannan abin nan na fitinan nan, babbar fitina da ta fara faruwa a Najeriya, kisan Sardauna da Abubakar Tafawa Balewa da Akintola. To wannan Najeriya ta tahi a lokacin nan a bisa kan tsari, suka tahi Ingila, suka tahi duka kundin tsarin na Najeriya tare aka yi da Ibo da Yarabawa da Musulmin, tare aka je aka yi, kuma ba a samu tashin hankali ba. Sai da Turawa daga baya suka zo suka so su tarwatsa Najeriya. A lokacin nan suka so su sayi Ibo su zo dan a tarwatsa Najeriya. A lokacin aka yi wannan kisa na Sardauna da na Tafawa Balewa da na minista na finance da wannan da aka kama da Akintola da wannan aka kashe su. To Nura Khalid, Allah saka mishi da alkhairi, ya ka bayani da ilimi da basira, kuma ya ta ƙoƙari na a haɗa kan 'yan Najeriya da Kirista da Musulmi. Amma da ya haske aka ɗauko wani tsana aka ɗora mishi can baya, ake wane ne su ne 'yan wane ne, kaza kaza kaza.
'Yan gamayya na addini, wane ne wane ne, aka hau aka yi ta yi haka. Gashi da suna Ahmed Gumi, a lokacin da aka taso wannan matsala ta 'yan Palestina ana kashe su, ya tashi ya zo tara kuɗi, ina gani masallatai masallatai aka tahi dan a taimaka ma musulmi, saboda bambanci wai na aƙida, guba ta aƙida. Yanzu da ya tahi Iran aka ce ya zama ɗan Shi'a. Ina za mu sa kanmu? Malamin Allah ba a san shi ba da sharri. Kal mu kasance haka. To shi yasa yau in kana abin sai koma maka. Malamin Allah ba a san shi da sharri ba. Kuma addinin Musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sauƙaƙa mu addini, dan me muke zafafa shi? A bisa kan komi Allah sai ya ce akwai sauƙi a cikin shi. To a yanzu malaman da suka ba da fatawal na cewa wanda suka yi ta campaign na zaɓi Tinubu, a zaɓi Muslim Muslim ticket, sun je sun laɓe Najeriya, 'yan Najeriya suna cikin yunwa. Shine a da yawa daga cikin wanda nake shurara mi suke cewa, ku waɗannan malaman da kuka ce kuka je mu kun ka tara katon ciki, a kun je kun hau kuna bisa kan mumbarin ku, ana muku salary, ana baku kuɗi, an ɗauki daka da kan motoci an baku kullun. Waɗannan mutanen 'yan siyasa sun baku kuɗin haji, sun yi kaza, sun yi kaza, kun yi shiru, kun je kun zamna. A baya kuma ku ka zo ka ba mu fatawa mu je mu zaɓe su, saboda nagartar su, nagartar Tinubu, nagartar waye, nagartar waye, kuka sa muka je muka zaɓe su. Aka zo aka hudda tallafi, abin ne na man fetur, rayuwa ta yi tsada. Wani ɗan Najeriya da na ji iya hudi, wallahi sai da ne kwalla, yace bahun, yace dawa, yace a yanzu yace 100,000 suke sayan shi. Bahun dawa, yace da a da da bai huce ba 30,000, yace to bahun dawa, yace yanzu a Najeriya 50,000, 60,000, yace yanzu ya kai 100,000. Yace in ba mai hankali bai ce baɗi sai ya kai 150,000. Mu tausaya ma jama'a man, addinin Musulunci tausayi ne. To malaman sun yi shiru sun ƙyale mutane, yunwa za ta kashe su. Kwanan ta haka Allah ya saka ma Makari da alkhairi, shi ma na ji yayi fatawa, shi ma na ji fatawan Makari, na amanna da fatawa ta Makari da yi. Makari abin da ya hudi haka nan ne, saboda iya fatawa da basira. Ina bibiyar duk abin da Makari yake yi, iya fatawa da basira ya gai. Amma shi ma da kanshi yanda nake mahanga ta ce, ni ba na goyon bayan a huto a yi huto na huto, saboda ba a san ba abin da zai faru a cikin zanga-zanga in aka yi ta. Amma a ce zanga-zanga haramun ce, tun malamin da ya faɗi haka baya da aya ta Qur'ani, baya da hadisi. In akwai, tana wa ƙaramin ilimi na ne, ban sani ba, sai malamin ya huddo sai mu gani ina ne Allah ya ce ko Annabi ya ce a'a, wannan in aka zalunce ku, ku huto ku nemi hakkin ku. Wannan neman hakki ne. Nawa mutane suke ka kara gurin manzon Allah an cuce su? Ko da mutum ɗaya individual ne zo, ko mutum biyu, ko mutum uku, zanga-zanga ne, sun zo sun yi manifesting kin abin da damuwar su, abin da aka cuce su. Kuma Allah ya ce duk wanda aka zalunce shi ya kamata a tashi a kama mishi. To ku ba ku yi ba, hau ba mumbari kuka zafafa ma shi Tinubu, kuka ce Tinubu ka cuci 'yan Najeriya, ka hudda musu tallafi na man fetur, Najeriya ana yunwa, Najeriya ana bala'i, 'yan Najeriya kidnapping suna kashe su. Amma yanzu gashi nan kuna ƙoƙari ECOWAS kun ce za ku je sai kun sa visa tsakanin Niger da Nigeria. Ba mu yarda ba, dole za ku tashi ku nemi incin ku. Haka za ku zamana haka Allah ya ce. Sai kaga an ɗauko aya an karkace ta, sai a ce a wai a inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wai a abin da yasa wannan abin yake samun mu shine kaza kaza ne ya yawa a Najeriya, shi yasa kaza kaza, ana saba ma Allah, ana kaza kaza kaza. Akwai ƙasashe da ana saban Allah, amma kuma ba a yin wannan irin zaluncin da ake a Najeriya. Rashin fir'aunanci da shugabannin suke yi. 'Yan Najeriya duk wanda na kiraya kuka yake da talauci. 'Yan Najeriya duk wanda ku diba Nijar fa, shekara guda muka yi cikin takunkumi. Kun taba ganin wani ɗan Nijar ya huto ya zanga zanga ta yunwa? Kun taba ganin wani ɗan Nijar ya huto ya kuka na yunwa? Najeriya kuɗin da gare ta, a ce 'yan Najeriya suna kukan yunwa. Malumai sun koma sun yi shiru, sun koma gefe. Wai kuma waɗanda ake cuta su fito su ce za su yi zanga zanga, ku ce wai a zanga zanga haram ne. Ya za su yi su shurare ku? Ya za su yi su shurare ku? Dan Allah, ya za su yi su shurare ku? Kuma wasu malaman sai su ƙara cakula abin, sai su hau bari su yi ta zage-zage. Wani ya ce a ga ni katon damtse gare ni, in ka isa ka zo ka turo ni. Wannan malami wace irin fatawa ce wannan? Lallashin su za ku yi, tunda ba ku so su yi, ku yi lallashin su ma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka hau munbari ka ce kai kato ne, ka sa waye, ka sa kaya irin na sojoji da wani waye, a duk wanda ya zo ga damtsan ka bai zai kore ka ba. Kai wani ka zo ka ce a wani, duk na shurare su Juma'a jiya da ta wuce, wani malami ya hau shi ma ya ce a to da kuke cewa in malami ya bada fatawa ya ce zanga-zanga haramun ce, za ku tunkuɗo shi daga mumbari, to ka zo ka tunkuɗo ni, in ka tunkuɗo ni sai ka ɗora ubanka. Wannan magana ce? Zage-zage da ashariya zaka ji malamai suna yi. Ku da kuke kawai tarbiya, ya za ku yi kurkayin hakan ga? To shi yasa aka sa gaba cikin al'umma. Sai ka gani mutum da sunan suna iya hutsara, sunna ta kawo rabe-raben kai.
Saboda mutum bai bin aqidar ka, ka tsane shi, ka maida shi kafiri saboda malamin ka ya kai shi wuta, ya ce kafiri ne, ya ce kafiri ne, ya ce dan wuta ne. Kun sa gaba tsakanin musulmi, tsakanin Kirista, tsakanin waye. To wannan shine zai wargatsa ƙasar ku in ba ku yi hankali ba. Zanga-zanga an cuci mutane, constitution ta ba su a bisa kan kundin tsarin constitution, Najeriya ba ƙasar musulunci ba ce 100 saman 100. Kuma constitution kuka je kuka yi vote, suna da right na su fito su yi zanga-zanga, amma menene? Sai dai a ba su shawara. To kuna nema a ba su shawara, za ku hau kuma ku riƙa a kaza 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 kaza, haramun ne, haramun ne, babu hujja. Ya za a ce an zalunci mutum ba zai fita bai je nemi hakkin shi, a ce musulunci ya hana? Sai dai abin da za a ce, lokacin da za ku yi zanga-zanga kar ku je, sata haramun ne. Kenan abin da yake ya kasance halal ne iya zama haram, abin da ya kasance haram ne kuma iya zama halal a wani lokaci. Ko ba haka ba ne? Ko ba ku yarda da haka? Ba zan yi dogon fashin baki ba, tunda in nace zan ɗauki wannan matsaloli ne wanda suke da dama, wanda ba zan samu lokaci ba, awa guda ko awa 2 ba zan kare wannan maganar ba. To amma waɗannan malamai da na zana, nace Allah saka musu da alkhairi. Da kuta Idris Bauchi, ai ba yau yake ta maganar, ya ce ku yi hankali malamai, sai an kai gurin wa. To an kai gurin. Hakan ga Ahmad Gumi, ko da 'yan ta'adda da yake ƙoƙari iya nan aka fara zargin shi da kaza ne kaza ne. To wannan hanyoyi ne malamai su suke gyara al'umma, amma da ilimi da basira, ba da zahi ba, ba da zahi. In ka ga yadda ake zahi na huɗubar wannan da abin da bai kai zahi, ka ga malami ya hau iya taratsi, iya ihu, diya biya rikita al'umma, al'umma su ɗauka abin a tana kawo wani abu ko ɗauko wani hadisi da ifi ya je hoshi a yi ta yi a haɗa kan al'umma, babu hujja. Duk wanda aka zalunta dole ne tashi nemi hakkin shi. Kuma an aka ce wani bi da jihadi, jihadi ba karhi ba ne zaka ɗauka ka je ka kashe wani. Jihadi right kinka ma, fight for your right, shi ma jihadi ne, ko ba haka ba? Struggle, ka tashi ka yi fight na struggle kin da kake ciki, shi ma jihadi ne. Da Allah ya ce wala gashi da suna wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. To wannan ma sai wani nau'i ne na an cuce su, waɗannan almustad'afin, waɗanda suna nan sun yi rauni, talauci ya raunana su, Tinubu ya raunana su da fatawal, kuma su sun je sun zaɓe su da fatawal malumai, da malumai sun ce musu a wannan sun cancanta saboda musulmi ne, wa'ancan kafirai ne, arna ne, arna ne, kar ku zaɓe su. Abin da ya faru kenan. To waɗannan almustad'afin masu rauni daga mata, waɗansu mata sun kai babu kuɗi, ya kai karuwanci suke yi, ya kai mace ta je ta yi zina, ba ta da ya za ta yi, tana da iya wajen takwas, ba su ci ba kwana 2 kwana 3, mutuwa za su yi. Shine da Makari ya fito ya ba da wannan fatawar, ya ce eh, za ka shiga cikin halaka, za ka mutu. Ya ce to a wani lokacin ya za a yi? Sai aka ce ai ya halatta zina. Wannan sharri ne, ai bai kamata ba. Mu ma kan mu adalci fa. To an wawanta al'umma, an wawanta al'umma da sunan addini. Shi yasa musulmi ya kasance musulmi ba su thinking da kwakwalwarsu. Shi kuma a Qur'ani Allah kullum ya ce afala ta'qiluna, afala ta'qiluna, ha, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Musulmi yau sai kai bayya aiki da kwakwalwar shi, kawai a makabce yake bi. Ɗaliban nasu a makabce suke bi, kowa a makabce yake bi. To addinin musulunci addini ne mai tsari, addini ne kuma na ka riƙa hankalta abubuwan da ko da malami zai hudi, kowa zai hudi, ka riƙa hankalta. To yau musulmi sun yi watsi da Qur'ani, sun yi watsi da Qur'ani, shi yasa muka samu kanmu cikin wannan abin. Sai kaga an yi ta ɗauko fatawoyi wa'ansu bi wani lokacin fatawa ta shekara 800 na wani karni wanda challenge kinsu daban da challenge kinka, sai a ɗauko su a ta koya ma al'umma su. To kaga matsalar da muka samu kanmu a yanzu, al'umma musulmi gaba ɗaya, musamman ta Afirka, ba ta nan America ba. Ni America nake, amma ba ni ganin irin wannan fatawa da muke gani a gida, ba ni ganin irin wannan fatawa da ake yi. Sai kaga addinin musulunci bariki ne, evolution ne, kuma abu kowane abu akwai challenge, akwai ayoyi na Qur'ani waɗanda time da time suke aiki kuma da space. Akwai lokacin an ce ya ayyuhal lazina amanu da sahabbai ake, in an ce ya ayyuhal lazina amanu wani lokaci da kowa ake. To wani bi sai kaga an ɗauko wannan ayoyi an fassara su da kowa ake, ko kuma wani lokaci za a ɗauko wani hadisi a lokacin da ake magana da waɗansu ake, kuma ba da wannan kaumin ake ba. To kun gani waɗannan matsaloli ne. Amma a kundin tsarin Najeriya, tunda Najeriya ba ƙasa bace ta musulunci, zanga-zanga halal ce. Na haɗi da ƙarfin murya, zanga-zanga halal ce, amma sai dai yanda za a yi zanga-zangal ya kasance an kiyaye dukiyar mutane, babu sata, babu duk abin da zai kawo haram a ciki. Amma wajibi ɗan ƙasa su fito su gwada damuwarsu, dole a kawo musu sauƙi na rayuwarsu, saboda An cuce su, an zalunce su a ƙasar su, ba za su tafi ba su je su yi hijira ko su je su faɗa cikin halaka. To wanda ya je sakamakon yunwa, bai ci ba bai sha ba, ya je ya yi zina, macen da ta je ta yi zina, ko mace da mijinta aka ce wadda za ta tafi, mijin ya san tana zinar kuma ya ƙyale ta je ta yi zinar, saboda bala'i ya kai bala'i. Malamai kun yi shiru, kun ƙyale, kun je kun ce su zaɓi Tinubu, kun ce Muslim Muslim ticket. Wani malami ya zo ya kafirta na'ibin shi ma, ya ce a ka zo ka bi Muslim Muslim, in baka bi ba zan baka kalmar shahada. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Addinin Musulunci haka ya koma a Najeriya. To Allah ka shirye mu. Dan haka 'yan Najeriya, nasiha da zan muku, matasa, ku kiyaye fitina. Zanga-zanga kuna iya ku yi ta peacefully. Constitution kin Najeriya ta ba da dama, tunda ba ƙasar shari'a ba ake. Da Musulmi da Kirista, ku haɗa kanku ku je ku nemi hakkinku. Babu zancen kashe-kashe, babu zancen ku je ku yi kone-kone saboda dukiyar ƙasar ku za ku kona. Kada ku je ku yi abin da zai sa a yi kisa ko a yi wani abu, kuma wannan kuma hallo ku janyo bala'i wanda Allah ya ce kar ku yi tsoro. To su malumai sai su ɗauko na hadisi, sai su ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Eh, haka ne, ku ji tsoron fitina wadda in ta taso ba za ta keɓe ko ɗaya ba daga cikin ku. To dan haka ku ji tsoron fitina, amma ba shi ba zai hana ku ku huta ku nemi hakkin ku. Ni wannan shine mahangatawa, ba zai hana ku ba ku huta ku nemi hakkin ku, ku 'yan Najeriya. Amma ku kiyaye, ku ba da notice, ku ba gwamnatin Tinubu notice, ga notice nan, nan da sati guda za mu yi zanga-zanga, ban mu taɓa komi, ban mu kashe komi, za mu je kawai mu zamana mu gwada ɓacin ranmu. Babu aiki, ba komai, za a rihe shaguna, za a rihe komai, sai an biya mu buƙatar mu. Insha Allah dole zai ji boran ku, dole za a biya muku buƙatar ku. Ya za su yi su ɗauki fatawar malamai? Malaman su suke ci da su, ba kuma kuke ci da su. Mutum zai mutu da yunwa, ta yi zina, ka ce mata karuwa, ka ce mata iska, ka ce mata kaza, yunwa za ta kashe ta. Macen armi aka ce za ta tahi, mijinta ya san tana zina, za ta je ya ce ya zai. Labari ne na ji mai hatsarin gaske. Mijin ya san tana zinar, tana kawo mishi kuɗi su ci abinci, ya zai? Babu kuɗi, iyansu za su mutu, ya kuke so su yi? Sai a ce a ku yi haƙuri, Allah ce ku yi haƙuri, in an sun zalunce ku, ku yi haƙuri. To waɗannan akwai wanda ake ce ma ƴan madakhila. Ƴan madakhilan nan yawanci su an koya musu wannan aƙida cewa ba a fito na fito da shugaba. Akwai su a Najeriya, akwai su, akwai su a Najeriya, ƴan madakhilan nan akwai su. Wai a wai babu. To kun ga wannan, suwa suka kawo wannan fatawa? Zan gaya muku ina ta fito wannan ta ba a zanga-zanga. Banu Umayya, 'yan Banu Umayya su suka hudo lokacin nan Yazid bayan ya yi kisa na shi kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, gudun kala al'umma ta yi kaza aka kirkiro waɗannan hadisan. Amma sun mance lokacin nan ba an ma ba Sayyidina Ali zanga zanga. In haramun ce, Aisha ta tashi da ita da gashi da suna da Aisha da Zubair ibn Awwam da Talha suka tashi suka tafi Basara suka tunkari Sayyidina Ali, ba zanga zanga ba ne? Zanga zanga ne ko ba zanga zanga ba ne? Tunda shi khalifa ne ma, kuma aka ce haramun ne ma ka yi huto na huto da wanda yake khalifa ne. Suka yi huto na huto da Sayyidina Ali, kuma a mamtan shi ma Mu'awiya ya fito na fito da shi da Sayyidina Ali. A matsayin Sayyidina Ali iya khalifa, ya ki mishi mubaya'a har sai da aka je aka gwabza. Shine fitina ta farko a cikin musulunci, wanda kisan da aka yi tun da ake yaƙe-yaƙe na musulunci ba a taɓa yin kisan da aka yi wannan yaƙi guda biyu, shine gazawatu Jamal da gazawatu Siffin. Yaƙin Jamal wanda Aisha ta haura, kuma shi yasa ake cewa gazawatu Jamal. Aka tafi Basara, Aisha suna Makka da ita da su Ummu Salama da su Hafsat. Daga nan Makka su Talha da shi da Zubair, bayan sun ma Sayyidina Ali mubaya'a, suka same ta daga can kuma suka tafi suka haɗa runduna, suka tafi suka fito zanga-zanga da Ali. Kuma Sayyidina Ali Allah ya bashi nasara, amma ya sulhunta musulmi. Zanga-zanga ce ko ba zanga-zanga ba ce? Sayyidina Usman radiyallahu anhu, sahabbai suka zo suka yi zanga-zanga saboda suka ce duka kuɗi na bital malin musulunci, shi Usman radiyallahu anhu ya sa gwamnoni duka ƴan uwan shi ne, duk ƴan uwan shi ne ya sa gwamnoni. Suka fito suka ce wannan ai bai yi ba, duk ƴan uwanka ne Usman. Dan haka musulmi suka fito daga Basara, suka fito daga Yemen, suka fito daga Masara, Misra ake cewa ko Egypt, suka fito daga Misra, suka zo daga duk inda duniya musulmi suka zo suka ce, suka kakara, suka ce a wannan gwamnatin na Usman akwai zalunci. To Usman shi mutum ne wanda yake da sanyin hali, ya bar duka ƴan uwan shi duka suka mamaye komai. Sakamakon wannan ne aka zo aka yi zanga-zanga, aka zo Madina, hal aka zo aka kashe Usman. Sai dai a ce to mu diba mu ɗauki darasi daga abin da ya samu Usman kenan, zanga-zanga in za a yi a kiyaye. Amma inda haramun ne, su sahabban sun zo su yi? Inda sun san manzon Allah ce haramun ne kala a yi, sun huto su yi? Ba su yi mu babin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mu diba consequences kin ita zanga-zangal. Amma duk wanda malamin da ya ce haramun ce, to ya kawo hujja a Qur'ani ko a hadisi.
Ni a ƙaramin ilimi na ban gani ba, amma ina fatan Allah ya sa kwanaki 2, tun da wannan dama ai matsalar Najeriya, in wani abu ya ɗau wuta za ka ji kowane lokaci shine za a yi ta maganganun a saman mumbari, sai an yi wajen wata guda yanzu ana zancen, tunda babu abin da ake koya ma wannan gashi da suna al'umma. Al'umma an sa musu gaban juna, kowane malami da mabiyan shi ya samu mumbarin shi, in ya so shikenan sai a sa aqidar wannan, mutane su ta gaba, musulmi ya riƙa gaba da dan uwan shi musulmi saboda aqida. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce la ilaha illallah, kafiri ne kai, dan bid'a ne, tsinanne ne, kaza. Malamin addini a shariyar da suke yi a saman mumbari da sunan sunnan manzon Allah. Akwai kumya. Addinin musulunci ya samu kanshi cikin rauni a ƙasashen mu na Afirka. Allah ka shirye mu. To zanga-zanga a cikin constitution halalin ne, kuma a cikin addinin musulunci sahabbai a zamanin sa an yi zanga-zanga. Ina mai tabbatar muku da haka, ga hujjoji da na kawo muku. To amma duk malaman na a ce haramun ne, haramun ne, mu a aqidar mu ta Ahlus sunna babu zanga-zanga. To ga suna kawo muku tarihi. Musulmi ba tarihi suke karanta ba. Musulmi suna karanta tarihi ne? Musulmi ba tarihi ba muke karantawa, ba mu san ilimin tarihi ba. Musulmi ba sa karanta tarihi, eh, ba su karanta tarihi. Ja'afar, Allah ya ji kanshi da gafara, Ja'afar wata gwagwarmaya ce bai sha ba. Ja'afar iya cikin bisa kan wannan ne ana zalunta al'umma, ce za a huto ma za a yi zanga-zangal. A lokacin nan suka yi ƙoƙarin da suka ga sun je sun kashe Ja'far. To tun bayan Ja'far sai Albani, Allah ji karan shi, ban ga wani malami ba a yanzu wanda suke hutuwa su tankara. Akwai su kaɗan suna hutuwa, akwai kaɗan wanda na zano kin wa'annan mai, amma yanzu yawanci duka malamai sun koma 'yan siyasa fa. Kuma ɗaliban nasu da mamu sun gane, duk malaman sun koma 'yan siyasa, sun koma 'yan siyasa. Shi yasa sai ga da'awar ko fatawar batta tasiri ga mutane kamar da in malamai suna wa'azi ko suna mutane suna kuka. Babu. Yanzu kawai shargoliya ce ake, wani bi fa abin cali ce a ba mutane dariya ko a ba su tsoro na wuta ko a ba su waye waye, ko in malami ya gane inda mutane suke jin tsoro sai a taɓo shi, sai a tsorata su, saboda ba su yi karatu ba, saboda mun koma mun nisanci kanmu da Qur'ani. Duk musulmi, wallahi ina mai baku shawara, musulmin Najeriya, ku koma karatun Qur'ani ku fahimce ta da kyau. Addinin musulunci is very easy, I'm telling you. Eh, wannan ita ce gaskiya nake gaya muku. Allah, manzon Allah kai kara zuwa ga Allah. Wa qala ar-rasul qaumi inna qaumi ittakhazu hadha al-qur'ana mahjura. Lalle annabin Allah ya ce, ya Allah, mutane na sun yi wurgi da Qur'ani. Yanzu kaga malami ya kare lokaci, duk fatawar da zai ba da babu ayoyin Qur'ani, kawai zai ɗauko hadisai, zai ɗauko littattafai, Ibn Hazm ya ce, Ibn waye ya ce, Ibn waye ya ce. Babu a ɗauko wanda za a ɗauko addinin mutane su gane. To sunna ne nake bi sak ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ke sunnan manzon Allah muna bin shi. Amma duk abubuwan da ka gani ya ka rauni a cikin al'umma, to ka tabbatar da ba sunnan manzon Allah bace. Kuma ni a aqida ta ba zan ce ba dan dariƙa dan bid'a ne ko kafiri ne ko batacce ne ko kaza ne ko dan shi'a ba musulmi ba ne, haka ake, ko krista kafiri ne, ahlul kitabu Allah ya ce ku ce musu. To tsoka ne wani he ce a ai ba kalimar da zan ce haka in Najeriya suke. A Niger mu muna da krista, amma a Niger ba za ka ji ba malamin Niger ya ce krista kafiri ne. Za a ce mushi dai ahlul kitabu ne ko Almasihu. Haka Allah ya ambace shi a Qur'ani, shine adalci. Kuma Allah ya ce da mu da su mu zo mu yi ta gaba ne ko mu zo mu yi ta faɗa, ba haka ba Allah ya ce a Qur'ani wa. Ko da za ku yi mujadala da su, Allah ya ce wajadiluhum billati hiya ahsan. To amma yanda malaman suke yanzu shine billati hiya ahsan ne suke ko menene? To Allah ka shirye mu. To addini nasiha ne. Ina ma 'yan Najeriya nasiha waɗanda za su fita su je su yi zanga-zanga, ko nemi hakkin ku, halalin ne, amma kar ku je ku yi fashe-fashe, banda sata, sata haramun ne. Kar ku yi abin da za ku je ku ƙasar ku cikin bala'i. Ku diba Sudan, ku diba Sudan, ku diba Syria, ku diba waɗannan ƙasashe su Libya. Shine kawai zan ja kunnen ku. Amma zanga-zanga dole za ku nemi hakkin ku, kada ku fasa komai. Kuma ku yi wasiƙa ku ba su 'yan sanda na Najeriya. Constitution ta ba mu dama, kuma constitution ta gwada hanyar da za a yi zanga-zanga. Gwamnati ta san hanyar da za a bi. To za ku sanar da gwamnati, gwamnati ta sani. Babu sata, babu kashe-kashe, babu kwashe-kwashe. Wannan shine haramun kin. Amma halal ne ku nemi right cikin ku, ko Allah bai haramta ba haka. Duk malamin da ya ce maka Allah ya haramta zanga-zanga akan wanda aka zalunta je nemi hakkin shi, to wannan baya da hujja. Ce ka hujja a Qur'ani, aya ta Qur'ani ko hadisi ingantacce babu. Zai ce a malamai sun ce, ko ɗauko maka wani malami na karni na 7 ko na 8. Wannan ba a hujja da wani malami a cikin addini in ba hadisi ba ne karar na manzon Allah ko ayar Qur'ani. To Allah ka samu dace. Dan haka malamai, wallahi Allah, malamai mu ji tsoron Allah, mu faɗa ma al'umma gaskiya. Allah saka ma da Dr. Idris da alkhairi da albarka. Allah saka ma da Ahmad Gumi albarka. Allah saka ma Dr. gashi da suna Khalid. Eh, Nura Khalid Abuja da Abul Fatahi Sani Attijani, duka Allah saka muku da alkhairi. Da Makari, Professor Makari, Allah saka maka da alkhairi. Na ji fatawarsu wannan, ni ita na tahi da ita. Ko shurari bayanan su da suka yi a cikin hikima, suka yi da dabara. To ni kuma na fayyace muku, na kawo muku tarihi ma, na kawo muku tarihi na Jamal, na Siffin, dan saboda kar ku fada cikin fitinan nan. Wannan babbar fitina da ta faru a cikin musulunci ita ce kisa na Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Sabaha ya zo, shine ya zo aka fara wannan zanga-zanga. Sakamakon mi? Sakamakon saboda zalunci suka gani su sahabbai an zalunce su, ko an bada duka madafa ta iko duka Banu Umayya ne. Abin da yasa suka zo suka yi zanga-zanga kenan. Inda haramun ce sun huto su yi. Inda manzan Allah ce karar duk wanda yake musulmi kai taba hutuwa ya zo inkari ko ce an cuce shi. A zamanin Umar nawa suka zo suka yi inkari, suka ce Umar yayi kaza, yayi kaza? Ai kamar protesting ne, ko mutum ɗaya ko biyu ko uku protesting ne, wajibi ne. To kaga sai ka gani musulmi baya ma hango waɗannan matsaloli. Ko a cikin Qur'ani Allah ya ce duk wanda aka zalunta iyaye ne ma hakkin shi, in ya yahe ku mutu, ko a yahe ku mutu da yunwa, ko a yahe ku yi kaza, an kun iya to shikenan. Kiyaye haƙuri, ku yi haƙuri, ku je ku ta zinace zinace saboda talauci. To wannan talaucin ba ya kai ba sun faɗa cikin halaka. Wata ba halin ta ba ne na ta je ta yi zinal. To tana da iya takwas ba su ci abinci ba, ya za ka yi da ita? Sai ka zo ka hau mumbari ka ce mata, a Allah ce ka a huto a yi zanga zanga, Allah ce kala za ta shurare ka. Wani ya je ya yi kwana 3 bai ci ba abinci, malami za ka hau mumbari ka ce mai ku ji tsoron Allah, a cikin addinin musulunci babu zanga zanga. Ba ka mishi ba, ba ka mishi ba hadisi, sai ka ce a magabata kaza kaza kaza. Yi wannan hujja ce ka kawo mishi? Ku kawo musu hujja Qur'ani, hadisi. Ku ka hadisi ingantacce karara inda manzon Allah ya faɗi. Ina jiri ko aya ta Qur'ani inda Allah ce an zalunce ka, kakka huto kai protesting. To ittaqillah, mu ji tsoron Allah. Addini is very easy. Kuma ku ma mu da kowa musulmi, ka koma ka je kai karatu. Haka ne ba za ka samu kanka ana bal da kai ba ta fatawa. To don haka kowa zai amsa tambaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ni a ƙaramin ilimi na, abin da na hango a constitution halalin ce. A cikin musulunci Allah ya ce in aka cuce ka, ka nemi hakkinka, amma hanyar da zaka nemi hakkinka kakka sa haram a ciki, kuma kakka yi hanya wadda take ta'addanci ne ko fasadi fil ardi. Allah bai yarda ba da shi. Allah baya son fasadi. To da haka kenan ku tsara ku zanga-zanga ku musulmi da Kirista, ku haɗa kanku a Najeriya, ƙasar ku guda. In kuka saki kuka tarwatsa ta saboda aƙida aƙidu na malamai, wallahi za ku yi nadama. Ƙasar ku guda ɗaya tak, babu wani arne, babu wani, duka ku musulmi yayi musulunci shi. Lakum dinukum waliyad din, la ikraha fid dini. Ba mu fatawa da irin wayannan gasu nan, amma sai gaba, sai gaba. Kai baka bar ba Kirista, musulmin ba su bar ba musulmi ɗan uwansu. Wancan ɗan biɗa ne, wancan kafiri ne. Kwanan can da aka taimaka, me ya faru? Malaman sun hau bari suna ce musu a duk in aka ganka da ɗan ɗariƙa ma, abu ta ɗan ɗariƙa ma haramun ne, saboda wai ɗan biɗa ne. Shi ma kuma a cikin izalal iya bid'o'i ga sanan na fitar hankali. Kowane ɓangare akwai bid'o'i. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wani ɓangare na cikin wannan firkokin wanda babu bid'o'i. To amma yanzu daga an ce dan biɗa, wato kawai wannan ticket kin an sa ma, wannan label kin an sa ma yan ɗariƙa shi. To su kuma in an ce kawarij an sa musu, ko yan Boko Haram, su wancan yan izala an sa musu, da yan salafiyun. To su wancan ga yan madakhila, su ba a fito na fito da gwamnati. Wai kuma a ce a wai ba za ka hau ba mun bari kama shugaba wai nasiha, ko ya yi sata ko ya cuci al'umma, kakka mishi nasiha. Wa ga yi haka? Wace fatawa ce wannan? Wannan yan madakila ne suke, kuma wannan Larabawa ne waɗanda suke tun mulkin na Banu Umayya da irin Laraba sarakai, saboda ka a huto a yi bore sai suke cewa wannan ai bai halitta ba. Amma babu hadisi, ko kowa zai ce maka salafu ba su yi ba, waye waye kaza kaza. Wannan fatawa ce wadda aka huddo, ko hadisi ne kirkirarre ne, zamanin Banu Umayya aka huddo shi. Wannan ina gaya muku wannan saboda musulmi diya ba mu karanta tarihi ba na musulunci muka san abin da ya faru. Ku je ku karanta Ibn Khaldun. Ibn Khaldun, ku je ku karanta shi, at-Tarikh Dimashq, Tarikh Dimashq. Ku je ku karanta Ibn Asakir, duka akwai tarihi na musulunci ga su nan. Musulmi ba karatu ba muke yi ba, mu karanta tarihi ba mu san komai ba. Kuma kowane malami ya duk wata jami'a da ya akwai aqida da zai ya yabo a koya mai, kuma akwai abin da za a ce kale karanta littafin wannan, kale karanta wannan littafi, ɓangaren izala, ina kan ɓangaren sunna, ɓangaren shi'a, ɓangaren kaza, kowanne da littafin shi da ya imani da shi, kuma da shi zai ba da fatawa, da shi zai dora al'umma. Kuma kowanne daga cikin su larabawan da za su gina masallatai da saura dan su isar da manufarsu. Ba mu gane ba ko a addinance, yanda na ce mu da muke wannan abu da muke Afirka mu farka, revolution da ake hal a bisa kan addini sai an yi a Afirka, hal a addini. Yanda zaka ga kawai wani gani yake ma.
Ka aibata Balarabe kamar ka aibata manzan Allah ne. Ko a ɗauko culture na Larabawa a kawo da sunan hadisai, ko a sa musu su, sai su yi tsammani wani hadisin manzan Allah ne, ko a kawo wani asar sai a ce hadisi ne. Haka kawai. Ko ka ji wani iya kawo wani misali, ka diba matan Larabawa, Balarabe kaza, kai da kanka ka mai da kanka kaskantacce, Balarabe ya hika. Larabawan kuma a gobe a jibi, Laraba ba wanda kai su kabilanci, suna ganin kai baki kai kawai bawa ne. To sai a ɗauko culture na Laraba a kada sunan hadisai na manzan Allah. Wa'insu haka za a ɗauko a cakuɗa culture da addini na Larabawa. To Allah ka samu dace. Manzan Allah aka ce mu bi. Manzan Allah kuma an turo shi ne ga duniya baki gaba ɗaya dan ya kasance rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To Allah ka samu dace. Dan haka zanga-zanga a constitution kin Najeriya halal ne. Ku fito ku yi zanga-zanga ku, banda kashe-kashe, banda abubuwa, banda ko sata, banda kaza, shagon mutane ku kiyaye. Duk wanda yi, billahi lazi zai game da azabar Ubangiji, ko Kirista ko musulmi ko wanda ba musulmi ba. Musulmi da Kirista da wanda ba musulmi ba da wanda ba Kirista ba, ku haɗa kanku ku je ku nemi right ku. Wajibi ne ku je ku nemi right ku. Ba za ku huta ba, ku bar ƙasar ku je ku mutu. Shine Allah ce ha المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. Ka hudda mu daga cikin wannan alƙarya azzalima. Malumai sun yi shiru, sun ƙyale. Mun tashi ana cutar mu, sun ce mu a haramun ne a je a yi zanga-zanga. Masu ƙasa sun cinye kuɗi. Sata da ake da cin hanci a kaf cikin Afirka babu kamar Najeriya. Dole ku za ku tashi ku yi canjin kin condition kin ku. Wannan aya ita ce ma za ta umarce ku ma ku tashi ku yi wannan zanga-zangal. Wannan ayar da malaman suke hana ku na ku yi wannan, suke ce a sabo ne yawa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ya sake yanayin wa'ansu mutane. Kuna zamana, za ku zamana, ku zamana, ku kalli malaman, ku kalli gwamnatin, ku gani in yunwa bata kashe ku ba a Najeriya. Ku tashi ku je ku nemi hakkin ku, amma hanyar da ta dace, banda barna, banda fasa wannan shago da ba naka ba, banda sata.
To don haka kenan zanga-zanga a bisa kan kundin tsarin Najeriya halalci, sai dai hanyar da za a yi ta ne a kiyaye, saboda kal a je a yi kone-kone ko a yi kashe-kashe ko a yi waɗansu abubuwa. Ku kiyaye, ina roƙonku da Allah, 'yan uwana 'yan Najeriya, ku yi abu cikin tsari, kuma dole za su biya muku bukatunku, dole ne. Kuma duk wanda zai zo ce a wannan wai haramun ne, kai da kace haramun kai ake bin bashi, dole kai zaka kawo ina ya zamanto haram. Yanzu a nan ba Falasɗina ba ake ta kisa, ake ta kisa shekara da shekaru, kusan shekara 75 ake kisan Falastinawa, ana kisan su. Yanzu a nan America da ake cewa ƙasar kafirai ce, da wanda suke ma wanda 'yan Najeriya suke cewa arna da sauransu, da musulmin da arnan da waɗanda ba ma ba su da addini, suka san wannan abin da aka yi an yi zalunci, suka tashi. America duka jami'o'i na America suka rihe su, aka tashi aka tai ana march, ana protesting. Ba sai da aka yanzu aka tsagaita wuta ba. Inda ba su tashi ba da a tsagaita wuta, da ba har yanzu ba ana ci ana kisan 'yan Palestine kin ha, da har yanzu ba ana ci ana kisan 'yan Palestine kin ba. Ha, to yanzu daga cikin wasu musulmin na Najeriya a nan ma an rabu, saboda a wayancan 'yan Shi'a suke kama musu, wayancan waye. Ga matsalolin mu nan. Wai ba za ka tsaya ba a matsayin ka kai musulmi ne, dan uwanka ne musulmi aka cuta, kai ba musulmi ba, dabba ma aka cuce ta, ya kamata ka tashi ka nema mata hakkinta, barantana dan adam wanda Allah ya karrama shi. Mutane suna mutuwa da yunwa a Najeriya, mutane 'yan ta'adda suna kisan su, mutane kaza kaza. Kuma duk wanda suka tashi za su yi amfani da ilimin da Allah ba su na addini da basira su suka fara magana, waɗanda suke da zahin kai sai su tashi su riƙa inkari, a waye waye, a cikin musulunci bai dace ba a hau mumbari a riƙa aibata shugaba. Shugaba sai ci gaba da zalunci, sai a ƙyale shi. A ya kamata ka je ka same shi. In baka da hanyar da zaka je ka same shi, ya zaka isar da saƙon naka? Ya zaka isar da damuwarka? To a nan da aka tashi protesting, yanzu ba gashi ba, shi wannan gashi da suna Benjamin Netanyahu, ba yanzu har an kai karan shi ba kotu, babban kotu na criminals. Yanzu ana neman sa, ana farautar shi, duk inda ya saki ya je suka wannan za su tafke shi. Ba a taɓa bayi a cikin tarihi. To amma me ya kawo wannan protesting? Tashi su yi fight bisa kan right su. Shi yasa yanzu aka tsagaita wuta a Gaza, yanzu kuma hallo shi Benjamin Netanyahu ake neman shi. Inda ba su yi protesting ba suka zama haka, Allah zai zo sake musu condition kinsu. To wannan aya da ake ka ita ce ma ayal, in ka san fikihun, ita ce wannan ayar. To yanzu yawanci malamai babu fikihu da'awa. Wannan ayar da inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah bai ya sake ma wa'ansu mutane yanayin su sai su ma sun tashi sun yi ƙoƙari. Kuna daga kwance za ku koma masallaci kuna ta addu'a ku ce shikenan, bari mu bar su, sun zalunce mu, har aje kiyama a ba mu hakkin. Wannan gurguwar fatawa ce, gurguwar fatawa ce. Kuma a kundin tsari na Najeriya ko a addinance ma, Wannan fatawar batta da gurin shiga. Allah ya ce in aka zalunce ka, zaka iya neman hakkinka, saboda su an zalunce su, Allah ya ce sai su nemi hakkin su. Amma ga hanyar da Allah ya ba da ta lumana. Ko a komi Allah bai yarda ba da fasadi. Allah bai san fasadi, Allah bai san duk abu a ƙetare, gashi da suna a yi ta'addanci, a yi sara, Allah baya so. To wannan shine hanyoyin da za ku bi ku yi zanga-zanga ku ta lumana, ku yi zanga-zanga ku ta lumana. Ku kuka je kuka zaɓe su, suka jera ku, kuka sha wahala, kuka sha bakar wahala, kuka zaɓe su. Malamai suka baku fatawa na aje a zaɓi Muslim Muslim, kuka je kuka zaɓa. Kuma malamai sai su fito su ce muku, a ayi zanga-zanga haramun ce, kuma haramun kuma ba a kawo maka hujja ina ne ta zama haramun. Wace aya ta Qur'ani ko wani hadisi ingantacce sarihi na manzan Allah ya kawo? Na baku misali na gashi nan a zamanin sahabbai an huto an yi zanga-zanga, an yi protesting kin Usman radiyallahu anhu, an yi protesting kin Ali. To waɗannan sahabban mun yi sanin addini ne? Inda manzan Allah ya ce haramun ce, sun yi protesting kin Sayyidina Ali? Inda sun san zanga-zanga haramun ce, sun zo su yi protesting, su zo daga ƙasashe na musulmi su zo Madina su yi protesting, su nemi hakkin su gurin Usman? To wannan ku je ku karanta tarihi, abinda nake gaya muku, ku je ku karanta tarihi. To kun ga wannan na baku hujja na a cikin musulunci ma akwai protesting, amma hanyar da za a bi a kiyaye kal a hwada bisa kan fitinar wadda za ta kawo kuma hallo wani abin. To shi shine malaman suke gani wai, amma saboda haka ne a ce a haramun ce. Baka da iko ka ce abu haramun ne in Allah bai ce ba haramun ko Annabi bai ce haramun ba. Babu wannan damal a cikin addinin musulunci. To amma mu bi hanya ta lumana na nemo hakkinmu, dole sai mun tashi. Shine Allah da ya faɗi, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai sake ma waɗansu mutane yanayin su. Kuka tsaya kuka yi shiru, kuka ce bari ku je ku kwanta, Allah zai ka sauyi, Allah zai ka sauyi. Allah ce ba zai ka sauyi ba sai ku kun tashi kenan. Kenan sai kun tashi kun je kun yi protesting, kun gwada damuwar ku, kun gwada an cuce ku kaza kaza. A lokacin nan za ku nemi an ba ku hakkin ku wanda yake hakkin ku ne, matsayin ku na 'yan Najeriya, a inganta rayuwar ku. Hakkin ku ne na a kawo muku subsidize, hakkin ku ne, arzikin ƙasar ku ne. Sai kun san right ku kuma ku tashi kuma ku yi fight. In ba ku yi fight ba, ku zama haka nan. Malamai su yanda duk waɗanda na shurara a saman TikTok ne, a saman YouTube, ai gashi irin maganganun da suke gaya ma malaman. Kai wai malam, ka zo ka hau mumbarin ka, yace ka diba ka koshi, ka cika kumatunka, ka cika tumbi, ka yi waye, kai ka tashi ka ce a ai zanga zanga babu ita a cikin musulunci, kaza kaza. Ya za su yi su ji fatawal? Kuma daga baya mutum ya je ya sata, ko yawanci duka har ta'addancin ma yanzu da akwai, me kawo shi? Zalunci kawo shi. Ta'addancin kanshi da ake yi, zalunci kawo shi. In akwai adalci, babu yanda za a yi wani ɗan Najeriya ko wani mahaluki iya cikin lumana, iya cikin an tabbatar da adalci. To duk wanda ya tashi ce zai zanga-zanga, wannan kuma hallo shi ya kamata a yaƙa, saboda da fitinanne ne. Baka rasa bacci, baka rasa basha, to zanga-zanga me za ka yi? An baka hakkinka, zanga-zanga me za ka yi? To ka zama ɗan tawaye a nan. To wannan shine gata nan a mahanga ta addini ko a mahanga bisa kan ta constitution. Constitution kin Najeriya ya halatta zanga-zanga, ya halatta. Kuma a cikin addinin musulunci, duk wanda aka zalunta, Allah ya ce wajibi ne a tashi a nema mishi hakkin shi, ko kuma in ya iya neman hakkin shi, ya nema hakkin shi. Ga su nan ayoyi cikin Qur'ani. Ha, wanda aka zalunta, Allah bai ya san zalunci, amma banda fasadi. Wannan shine kawai jan kunnen da nake ma 'yan uwana 'yan Najeriya. Kuma ku haɗa kanku, saboda matsalar duka ta shahi musulmi, ta shahi Kirista, ta shahi wanda ba Kirista ba ko ba musulmi ba. Kenan ku haɗa kanku. A lokacin in kuka haɗa kanku, dole gwamnati za ta ji kiranku, dole za su kawo muku sauƙi a cikin rayuwarku. Amma ku ku hana su su je su yi zanga-zanga, ku ba ku ba su ba cin yau, ba ku ba su ba na gobe, ku ba su ba na gobe, fatawa za su ci. Kuma hallo abin in aka yi an aka diba shi ma mahangar ta addinin ma ba haka bane, is wrong, ba daidai bane. To abin da yasa wa'ansu malaman na gane suke wannan, kawai gudun ne ka aje a ce a ai malam shi ba da fatawa ce a huto kenan din ai abu wannan lehin yara ta yi a saman wuyan shi. A'a, wannan cewa lehi yara ta yi a saman mutum, kai kuma ba ka da hujjar da zaka zo abin da ba haramun bane ka ce haramun ne. Ba ka iya cewa abu haramun ne illa bid dalil, sai kana da dalili. In baka da dalili, ka yi shiru, ka ce baka sani ba. Amma an zafafa ba yau ba, tsawon lokaci ana fitowa, a'a, mu a addinin musulunci babu zanga-zanga. To hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, babu hujja. Wannan Banu Umayya suka hudo wannan sunna cewa babu zanga-zanga. Banu Umayya ne wanda lokacin da Yazid ya zo, aka uban shi Mu'awiya ya naɗa shi ya kasance khalifa, musulmi jiya ba su yarda ba, suka fito wajen zanga-zanga, aka kashe Usaini.
Ibn Ali ibn Abi Talib a Karbala. To daga nan a lokacin nan aka fara huddo wa'annan fatawoyi. Gaya muku nake inda suka fito wannan fatawoyi. Kuma yanzu wannan karni na wannan lokaci shine a lokacin da wannan Almadakhali kin ne ya fito, shi ma zo fara wannan fatawa. Don waɗansu ɗalibansa suka ɗauka suka kata Afirka. To daga nan duka suka ɗauko wannan fatawa na cewa a musulunci babu zanga-zanga. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Kenan zan dakata daga nan. Nasiha ta ƙarshe da zan ma 'yan Najeriya, ku ji tsoron Allah, malamai, ku haɗa ma al'umma gaskiya. Abin da yake na addini ne, duk wanda ya ɓoye, to gobe kiyama kai ma ka gamu da Allah. Wala tashtaru bi ayatina samanan qalila, kadda ku masanya ayoyin bisa kan wani farashi dan kalila na gidan duniya wanda bai taka kara karya ba. To malamai da yanzu kwaɗai gare su, abin duniya suka sa gaba. Shine sai ku hau mun bari ku yi ta zahi, ku yi ta tsorata mutane ba su yi karatu ba, ku hirgita su. To sun kai bango yanzu, yunwa suke ji, tsanani ya tsanani, ya za ku kuma abin da ba haka bane. A to dan menene wai haka ji malami ya ce a ka zo ka kawo ubanka? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Zage zage in ka ji a shari'a da ake yi, wanda zaka gani in ka ji kalmar ta fito daga bakin malamin sai ka kama kai. Malami iya koyi tarbiyya ne, duk abin da kake ɗalibanka koyi suke da kai. To Allah ya samu dace, Allah shirye mu, Allah shirye mu, kuma Allah kawo mu sauƙi da Najeriya da Niger. Wannan fitintunu da suke taso ƙasashen mu, mu kiyaye. Nasaru suna nan da tura mulkin mallaka suna nema su ga bayan ƙasashen nan da Niger da Najeriya. Yan zanga-zanga, nasihar da nake muku, in kuna ma Allah, kuna ma Allah, da Kiristoci da Musulmi da wanda ba musulmi ba, yan Najeriya, ku huto zanga-zanga kinku, ku yi marching, ku ɗauko duk abubuwan da za ku yi na marching. Ka a fasa kayan kowa, ka a taɓa kayan kowa. In zama za ku yi, ku yi sati guda bakin ƙofar gidan Tinubu ku yi, sai an biya ku buƙatar ku, kar ku taɓa komi. Ya halatta a musulunci. Babu inda zaka ce ka kawo wani hadisi ko aya ka ce a wai bai halitta ba, an zalunci mutum, wai kai ne haƙƙin shi. Babu shi, babu shi. Ni wannan shine mahangata, kuma ga hujjoji da na kawo muku. Wannan hadisai an kawo su, an kirkiro wannan, ko ma hadisi ne, ni ban gaba ma hadisin. Fatawar dai wannan ta taso daga lokacin Banu Umayya, lokacin da aka yi kisa na wannan Sayyidina Hussein radiyallahu anhu. Daga baya aka kawo wannan fatawa cewa hoto na hoto da shugaba ko kuma bai dace ba amma shugaba nasiha. So nawa Umar ana mishi nasiha? Ha, so nawa Umar ana mishi nasiha? Kuma nasiha kowa ana ma nasiha a cikin addini. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna zawa an cuce su, su zo gurin manzon Allah. Ba protesting bane? Mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku protesting ne. Wani zai kakara, wata za ta kakara. To su ma sun je gaban ƙofar shugaban kasa ko gaban House of Assembly, an cuce mu, muna zamana a bamu hakkinmu. Nawa suke zuwa fadan manzan Allah in ya fito, su zo kowa iya kawowa, iya protesting, ya kakara, an mishi kaza, an mishi kaza. Kullun fadan manzan Allah haka take. Ga misali na Usman da na muku, yanda a me ya kawo wannan protesting har ya kai aka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. In sahabban sun san haramun ne sun zo su yi, ba su yi mu ba tsoron Allah suka zo suka yi. Ga Aisha radiyallahu anha, wanda har ƙarshen rayuwar ta ce in akwai abin da take nadama shine wannan huto na huto da ta yi da Sayyidina Ali suka tafi Basara. Malamai da yawa tana wa akwai wanda sun karanta sun sani, tana kuma akwai wanda ba su sani ba, sai ka ba su uzuri. To Allah ka samu dace. To zan dakata daga nan. Kenan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe. Kenan Allah sa mu dace, Allah kawo mu sauƙi cikin al'amuran mu, Allah kawo saukin wannan talauci da wannan musiba ta ta'addanci da ya addabi ƙasashen mu da Nijar kin da Najeriya. Kuma 'yan zanga-zanga, ina ƙara maimaitawa, zanga-zanga babu kashe-kashe, babu buge-buge, babu ɓanna, babu da ku da jami'ai ku bugi juna. A'a, ku yi protesting in kuna so, ku taso tun daga Bauchi ma ku tahi a Abuja a kafa, ku nuna damuwarku, kuma sai an biya muku bukatunku. Gwamnatin za ta biya. Kuma gwamnatin, abin da nake so da su gwamnatin, tun yanzu kafin su yi zanga-zanga, ku neme su ku sasanta, ku neme su ku sasanta, su gaya muku duk abubuwan da suke so, abin da za ku iya yi ku yi a yanzu, kuma daga ba ku ba su magana, ku ba su shawara. Wannan shawara da nake ba ku mahuta ce. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah taimake mu. Dan haka manzan Allah ce addini nasiha ne. Ina ma ƴan uwana ƴan Najeriya nasiha. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Tamim ad-Dari radiyallahu anhu yace addinin nasiha, addinin nasiha, addinin nasiha salasa. Liman ya Rasulillahi? Lillahi azza wa jalla wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimina wa a'ammatihim. To wannan shine nasihar da nake ma 'yan Najeriya. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe. To zan dakata daga nan. Aqulu qawli haza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.